Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, za mu tattauna game da wato abubuwan da mutane ke faɗa na akan TapSwap, cewa kamar suna so su zama scam da sauransu. To, wannan bidiyon yana da amfani sosai, musamman ga 'yan uwa masu mining na TapSwap. Da farko dai ku sani cewa muna daga cikin masu mining TapSwap, kuma mun tara daidai gwargwado muna da shi, kuma yana ɗaya daga cikin project ɗin da muke kyauta mai zato saboda wasu dalilai, kuma mun sa 'yan uwanmu sun shiga da community ɗin mu duk suna ciki. To amma akwai wasu abubuwa da suka bijiro wanda ya kamata lallai mu faɗa mutane su yi hankali, kuma ba wai mun ce TapSwap scam ba ne. Ni ma ina bana daga cikin masu cewa scam ne, amma akwai wasu abubuwa ayar tambaya. Kamar yadda Kaita Online Tech suka yi magana a TikTok shafin su, akwai bidiyo zan saka gaban wannan bidiyon nawa, ni ma dai zan ce wani abu game da haka. Na farko, da lokacin da suka rubuta cewa wajen tapping ɗin za ga an rubuta "powered by Solana", gaskiya wannan bai kamata ba, ƙarya ne. Wanda bayan Solana sun fito sun ce ba su da alaƙa da TapSwap, suka cire wannan "powered by Solana", suka sa "by community". So wannan abu ne wanda ya ɗan tsaya min duk da ban faɗa kowa ba. Sannan abu na biyu, maganar launching da suka ce za su yi ƙarshen June. To amma nan ba wani abu bane, saboda manyan project ma da suke da ƙarfi, misali kamar Core, sun ɗaga launching ɗinsu ya kai sau uku. Kuma Core yana daga cikin project ɗin da a duk waɗannan ƙananan project, ya zan ce ƙanana ma, duk waɗannan project ba kamar Core inganci da wasu abubuwa da muke dubawa domin tabbatar da ingancin abin nan project. So Core yana daga ciki. To ya ɗaga project ɗin shi, ya ɗaga launching ya fi a ƙirga. So wannan kenan. Sannan sai maganar da ta bujiro ta ƙarshen nan, ita ce ta sa TON. Gaskiya idan kuka duba community nasu wajen mutum miliyan 30, so a ciki akalla a ce kamar shi ya ce miliyan 20, a ba zai yiwu ba, akalla a ce miliyan 1 ma sun sa musu wannan ton ton ton, ai ba ƙaramin kuɗi ba ne. To ya kamata a ce wannan mutane sun duba. To ni ma dai ƙarƙashin community na ban ba da shawara mutum ya je ya sa wannan TON ba, amma idan zaka ci gaba da tapping su babu matsala. To ina mai kira ga mutane su san cewa ba wai akwai project ɗin da suka ma retroactive, mun sani, amma ba wai mun ce scam ba ne ba. Ni ma ban ce bana daga cikin masu cewa scam ne, amma dai a yi hankali. So wannan shine. Bari ku ji daga bakin Kaita Online kamar yadda shi ma yake faɗar makamancin maganar da nake faɗa.
Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. A cikin wannan bidiyon ina so in yi magana akan TapSwap. Dole na san cewa wannan magana da zan yi a wasu za su ɗauke ta wani kala daban, sannan kuma wasu za ta yi masu amfani, wasu kuma za su ga cewa kamar dai muna kushe TapSwap ne ko kuma dai wani abu daban. Ni ma na yi mining TapSwap, sannan kuma har yanzu ina mining TapSwap, kuma ba zan daina mining TapSwap ba har sai mun ga ƙarshen inda suka kafi. Amma dai akwai wasu abubuwa kawai da nake so mutane su kalla akan wannan TapSwap din. Na farko, TapSwap suna is like they are turning to be scam wato projects. Ban ce scammers bane ba, amma they are turning to be scam projects. Abin da yasa na ce haka, da farko TapSwap sun ce za su yi launching, ko kuma in ce da farko TapSwap in ka kalla wurin logo ɗinsu ko kuma wurin inda kake tafawa kana mining, za ka ga suna sa maka "powered by Solana". A bayan sun kusa launching, sai Solana ta zo ta ce su babu ruwansu, ba su da wani partnership da TapSwap. Daga nan wurin kuma TapSwap sai suka goge wannan, sai suka maida shi "powered by community". A wato ƙarya na ɗaya da suka yi mutane kenan. Ƙarya na biyu kuma, lokacin da suka sanya launching date a last month, suka ce ƙarshen wata, I think suka ce a 31 ga wata, no, kawai dai ƙarshen wata ko kuma 1st of June za su yi launching. Shi ma suka zo suka yi wannan shifting din, suka maida shi cikin wannan June din da muke. A daga nan wurin kuma sai TapSwap suka zo suka bullo da wani tsari wanda jiya suka fara sanya shi. Za ka ga cewa kawai can saman screen ɗinka sai a sa maka wani X2. Wannan X2 ɗin da suka sanya, dama na ga mu community na, kada wanda ya je sake ya siya wannan TON ɗin domin ya upgrading. Ƙara ka ci gaba da tafawa. Wanda bai da kuɗin, wanda yake mining, ina wani ya ga kuɗin da zai iya zuwa har ya sai wannan TON ɗin? Da sun ce a sa masu 0.5 TON, wanda kimanin kusan naira 5,000 kenan. Sai suka dawo suka ce kuma a masa 1 TON, Wanda wannan TON ɗin za ka ga cewa shi yana kusan kimanin dala 7, kusan kimanin ₦10,000 kuɗin mu na nan Najeriya kenan. So wanda ya zo yana mining, kila wanda TapSwap ɗin ne ya fara mining, bai ma san me mining ba, da TapSwap ya fara, ta ina ne zai ɗauki ₦10,000 kuma ya je tura musu? Yanzu TapSwap community suna da kusan 30,000, wato 30 million members. Let's say a ce only 20 million ma sun je sun sanya musu 1 TON. So kaga za su samu kuɗi almost $1.4 billion. So $1.4 billion su da suka zo za su ba mutane, za su raba mutane token, za su ba su. Menene kuma suke da buƙatar mutane bayan duk an gama mining, kowa ya tara? Sai a ce kana da, alal misali, kana da 1000 ko kuma kana 10 million na TapSwap, sai a zo a maka x2. Za ka sanya 1 TON, za ka ba da dala 10, sai a maida maka shi ya koma wato 20 ko kuma ya koma 200 million. So ya kamata mutane su sa hankali da kyau da wannan. So bayan ma dai naga cewa sun cire wannan abun saboda sun fahimci cewa mutane ba za su taɓa yadda da wannan ba, mutane ba za su sanya kuɗin su ba. So naga sun cire wannan update din. Abu na uku, ko kuma in ce abu na hudu da nake so in ja hankalin mutane, akwai inda suka sanya aje a yi adding wallet address, kuma wannan TON blockchain suka sanya. Na ɗaya dai a official TON blockchain Twitter, a Discord da duk wani dai babban wuri wanda zaka je ka kalla ka gani. Idan ka je ka duba, zaka ga cewa babu inda TON blockchain suka yi maganan cewa za su na da partnership ko kuma za su yi partnership da wato TapSwap. Don haka a wannan shawara ce, kada mutum ya je ya adding wallet address din shi da wani TON na a wurin TapSwap, saboda zai iya turning to be a scam project. Idan ya turning ya zama scam project, zai iya kasancewa abin da ke gare ka cikin TON wallet ɗinka gaba ɗaya team ɗin TapSwap za su iya kwashe shi. A kula, ban ce TapSwap a scam bane ba, amma zai iya juyawa ya zama scam. Don haka kafin ya juya ya zama scam, sannan kuma a yi scam tare da kai, ya kamata ka kiyaye. Idan ne zaka ci gaba da tapping ne kana mining, ka ci gaba da tapping kana mining, amma duk inda aka ce ai adding wani abu wanda ba wai su wancan official din su ma da kan sun yi magana cewa suna da collaboration da TapSwap da wannan ba, so insha Allah za mu gaya mutane kuma za mu ba su shawara, kada ka sake kai adding wani wallet address har sai idan an samu official a blockchain suka yi magana da kansu, sannan TapSwap suka yi magana, maka tabbatar da cewa e sun yi collaboration da su ne, sun partnership da su, za su tura mutane token ɗinsu. To a nan wurin kuma insha Allah shi ma za mu fito, za mu yi bayani, za mu ƙara mutane bayani, ka je kai adding wallet address ɗinka da wannan blockchain ɗin. For now, a ci gaba da tapping na TapSwap, a ci gaba da tapping na TapSwap, amma dai kada wanda ya sake idan sun fito wani abu sun ce a sanya wani gas fee ko a sa wani abu ka sanya. No, wannan yana iya turning to be a scam project. Amma fa ban ce scam project bane ba. Na san cewa wannan bidiyon wasu za su ji daɗi, wasu kuma abin zai bata musu rai, su ga kamar ina kushe TapSwap, maybe sun tara da yawa kuma wasu sun yi guri kala-kala akan TapSwap. So shawara, mining shi ba a yi mashi guri ka ce kawai kana jiran wannan mining din ya fito ka je kai a kaza, kai kaza, kai kaza. Kai dai ka rinka mining, sannan kuma kana da side hustles ɗinka da kake yi in kana business, in kana aiki, amma shi kawai mining ya kasance shi ma ka ɗauke shi as in wani kawai side hustle ne. Kada ka ce